Ba duk inda ka je ba za ya bar gumba. Jikinka a nan yake da zama, goge shi ba zai sauƙi ba. Shi tabo ai ba.
Yaya! Yaya! Ya!
Lawan?
Na'am.
Me ya faru?
Wallahi ba lafiya.
Me ya faru? Me ya faru? Zauna. Zauna. Zauna, yi haƙuri, zauna.
Allah.
Yaya aka yi?
Yaya, ina Walida?
Kwantar da hankalinka. Me ya faru?
Ya baka Baka ga abin da ake nuna ba ne?
Me ya faru? Tana ciki.
Ina wayarka?
Ga ta nan.
Ɗauko ta.
Bismillah.
Baka ga abin da ake ta nuna ba?
Kwantar da hankalinka.
Ya ka wayar taka. ka
To ga wayar tawa.
Ka gani?
Sai kuma labarin motar fursunan da ta samu accident inda mutanen cikin duk gaba ɗaya suka ƙone. Lamarin ya auku ne ga mutane ƙwara shida, cikinsu akwai Amir Alhaji Sale da kuma sauran ma'aikata, sai dai mu ce Allah ji kansu ya gafarta musu.
A inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka gani ko? Ka ga abin da ko? Ka ga abin da ke Wallahi.
Yaushe haka ya faru?
Daga jin wannan salatin naku ba kalau ba, lafiya kuke satta ta salati haka, Lawan?
Ina Walida?
Walida tana ɗaki.
Koma, yi haƙuri, ina zuwa. Koma.
To ai ni salatin ne ya tsorata ni, ya rikirkita ni, salatin na maye haka.
Koma ciki.
Ka bari Bayani mana.
Kwantar da hankalinka. Koma ciki, ina zuwa.
Ya kamata a ce mun faɗa ma Walida wannan magana.
Kwantar da hankalinka. Jiyan nan ma sai da likita ya auna ta ya faɗa mana a dinga kiyaye dokokinta saboda tana da ƙaramin ciki na sati 3. Kaga dole a kwantar da hankalinta saboda kar mu je a yi uwa kwance ɗa kwance.
To in dai har haka ne yaya, to yanzu yaya kake ga za mu ci gaba da ɓoye labarin mutuwa ne? Ko mun ɓoye ma, kai ka san akwai 'yan gulma, akwai 'yan zuwa taziya.
To Gaskiya
ka gani? abu ne wanda baya ɓuya. Ko da mun ɓoye mata ma sai duniya ta sanar da ita.
To yanzu Lawan, wannan layin layin ku ne, yanzu ya kake ga za a yi a matsayinka na barista?
To yanzu yaya abin da za a yi. Ka samu Walida ka amsa mun wayarta. Ka ce mata zan yi wani bincike ne da wayar akan kes ɗin mijinta.
Eh to gaskiya haka ne kuma. Idan muka karɓi wayanta sai mu canja mata wani layi. Batun masu zuwa taziya kuma sai mu tura ta can Azare tunda a can take karatunta.
Haka ne yaya.
Yawwa, sai ta ci gaba ɗaya an canja mata wani layi, mu sai mu dinga gaisawa da ita.
Yawwa, to kaga shikenan yaya. Kaga ba wanda zai kira ta ya same ta idan ba mu ba. Mu ne za mu kira ta kawai mu same ta, ba wani wanda zai kira ta ya same ta in tana Azare. Abin da za a yi kenan.
To shikenan.
To ba To ba komai yaya, a samu dai a karɓa.
ganin hakan za a yi. Eh to To bari
ba komai. Yawa. To za ka shiga ciki? To shikenan to.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallah, yayi lafiya? Wannan mugayen mafarkin da kake kwanan nan sun ƙara yawa wallahi, subhanallah. Inna lillahi.
Wallahi Lantana, ba haka ba ne ba, gaba ɗaya ma ni yanzu tunanin matata nake yi.
Haba yayana. Ban gane ba, ni fa wallahi tallahi wa'annan maganganun naka kwanan nan ba gane su nake ba, kamar ya tunanin matarka kake. To ni ba matarka bace ba ko ka? Ko kuma ka daina sona ne?
Matata kenan. Ita ma ko nake tunanin matata ce, ke dai kawai kishi ne.
Haba yayana, wallahi tallahi ba haka ba ne, ba zancen kishi a lamarin nan, saboda ina tsoron idan ka bayyana kanka ka koma wancan inda ɗayan matarka take, wallahi ma'aikata ne za su kama ka. Ka san aika aikar da kai ko? To shine nake tsoro, ba wani abu ba, ni rasa ta ita ta rasa ka. Ka gani gwanda kai zaman ka ana.
Yanzu Lantana, kina ganin rayuwa za ta iyo haka? Zan ci gaba da ɓoye kaina ne na tsawon shekara da shekaru? Ai ba zai yiwu ba ai. Duk daren daɗewa dole wata ran sai na bayyana kaina.
Haba yayana, kana tunanin cewa iya wannan shekarun da ka ɗauka a nan matarka ba ta yi aure ba? Wallahi ba zai yiwu ba yayana.
Saboda kana komawa garin nan, zargi sabo ne zai tashi saboda tunanin su ka mutu. To ta ya za a yi ka koma? Saboda za a yi tunanin duka mutanen cikin motar nan ka kashe su. Don haka zama daram a cikin gidan nan, wallahi ba inda za ka je in dai ina numfashi.
Hello? Goggo, ina yini? An wuni lafiya? Ya gida? Eh wallahi, daman abin da ya sa ne an canza mun gurin aiki shine na kira ki kuma na ga biki ɗauka ba, sai yanzu na ga kin kira ni. Amin amin Goggo. Na gode, to ki gaisar min da Abba na. Talatu! Talatu! Kash, ta kawo min yaron nan, anguwa zan fita.
Me haka?
Kamar ya me haka? Ni fa wallahi tallahi ba na son hawa online ɗin nan da kake. Saboda zuciya za ta iya ɗaukan ka kai posting ɗin hotonka, kuma kaga asirinka ya tono.
Lantana matata.
Gashi.
Ba na so.
A'a, ka karɓa? Yi haƙuri Habibi. Ni wallahi duk abin da zai saka farin ciki shi nake so. Shi yasa ni ma nake so kai abin da zan yi farin ciki, saboda ni ma bana son ɓacin ranka. Kai ma ka guji ɓacin raina mu. Dan Allah ka yi haƙuri ka anshi wayarka.
Kina da son kai ke kam.
To kai ma waye baya son kansa? Ko so kake na yi ta zama loser a rayuwata? Rayuwata na yi ta zama haka? Ina za ka kuma na ka tashi?
Zan fita anguwa mana.
To shikenan, kar ka manta da face mask ɗin ka.
Ba wani face mask da zan sa.
Kamar ya ba wani face mask da ka sa? Ba wani face mask da ka sa. A haka za ka fita kenan. Lallai wannan mutumin kwana biyu ban san me yake damun shi ba. Ya matsa da yawa wallahi, na gagara gane shi. Ban rage shi da komai ba. Wayan ma ya fita ya bata a hannuna. Cin shi, shan sa, sutura, komai shi nake mai, amma yana tunanin waccan sakaryar matar tasa. Ko da yake dama haka ɗabi'ar ɗan adam take, ba komai, shi kenan.
Hello sir. Eh, an wuni lafiya? Lafiya ƙalau. Eh wallahi sir, ai gani na zo Azaren, yanzu haka ma ina cikin makarantar. Eh wallahi, yanzu na fito daga cikin makaranta. Ai mun gama da principal ɗin ma. Ya ce nan da next week zan fara aiki. Ok sir. Eh wallahi, to bara idan na dawo gida duk wani magana sai mu gama shi a office.
Ai sai ku rinka tafiya kuna wani, ya kamata ka rinka kallon gaban ka. Tashi ka je, kaji. Tashi ka je dan malam, Allah ba da sa'a. Ka rinka duba gaban ka, kaji. Allah ya ba da sa'a dan malam.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, Alhaji.
Wa alaikum salam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haba Alhaji, lafiya kuwa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alhaji, lafiya kuwa?
Ina lafiya kuwa? La ilaha illallah, la ilaha Muhammadur Rasulullah.
Haba Alhaji, me yake faruwa? Ka rufe shaguna, muna nan muna ta jiran ka, za mu zo mu sauke kaya. Tun haba Alhaji, tun ɗazu fa muka zo muna ta jiran ka, ka rufe shaguna, za mu sauke kaya. Duk za mu sauke kaya, ka rufe shaguna. Haba Alhaji, duk ka sa damuwa a ranka. Yau ka rufe shago, gobe ka buɗe. Yanzu Alhaji, gashi kasuwar nan heja baya take yi sakamakon yau ka rufe kaya a shago, gobe ka buɗe. Tun mutuwan Abubakar mun kasa gane maka me yake faruwa ne Alhaji. Haba Alhaji, wanda ya rasu fa ya riga da ya rasu. To Alhaji, ni na ga yaron nan lokacin da yana raye ma babu wani abu da yake yi maka wanda za a ce wai shine na ku zo mu gani. Ba wani abin da yake tsinana maka Alhaji. Banda ma masifa da shaye-shaye da yake ta yi, ya jawo maka wannan faɗan, ya jawo maka wancan gobe. Kullum Alhaji kai ne a station nan, a station can. Yaro yana zubda maka mutunci.
Yaro kenan. Allah Ubangiji zai iya jarabtan ka, ya baka yaro na gari, ya baka yaron banza. Ba irin kokon da bana ya kan wannan yara. Karatu daga nan har Tunusiya na kashe kuɗi akan yaron nan ya je ya makaranta. In na bashi kuɗin sai ya je ta hidimar garin sa, yana shashanci, yana shaye-shaye. Eh?
To yanzu banda abinka Alhaji, to hakan me ya sanja? Alhaji, ɗanka da ya riga da ya rasu, kuma ka san kowaye ya rasu baya dawowa. Yanzu Alhaji, ina mahaifanka? Ai ka ga yanzu mahaifanka ba sa duniya Alhaji, kuma ka haƙura ka zauna. Wallahi da ni ne kai Alhaji, tun lokacin da yaron nan ya rasu zan yafe wa wanda ya kashe shi. In banda abinka Alhaji, shi ma wannan Amir kamar faɗa yake a gurinka. Kawai fa Allah ne ya kawo tsautsayi, amma Alhaji ka rufe idonka ka nuna kai san baka yarda da kaddara ba. Har shi ma Amir ɗin ya zo shi ya rasu sakamakonka. Yanzu Alhaji, da a ce yana raye kuka zo kuka ci gaba da kasuwancinku, ai da ba wannan maganar ake ba Alhaji, da yanzu wata magana ake. Na san ka fi haka bunƙasa, saboda yaron nan akwai alamu na kasuwanci a gurinsa. Kowa ya san irin gudunmuwar da yake baka. To Alhaji, ni fa zan tafi. Ni dai dama shawara ce na baka, duk da dama mu yara ne, ku kuke hangowa abin da yake sama mu, kuma na san ban kai in baka shawara ba. Sannan Alhaji, a wannan magana da na yi, in akwai kuskure a yafe min, kada a hukunta ni da ita.
Gaskiya gaba ɗaya gashi na zo kuma ba yara. Ina ga ko login zan yi kai. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawwa, akwai mutum. Yawwa, lafiya lau.
Alhamdulillah.
Da Allah, malama Walida fa nan ne gidanta ko? Za a iya min sallama da ita?
A ba damuwa ba, amma sallama to ko ka ƙaraso.
Ko kawai in shigo?
Ɓangaren hagun ɗin nan, nan ne ɓangaren ta.
To, mu je. Yawwa, yawwa. Hanya alhamdulillah.
An yi lafiya?
Lafiya lau, ya gida?
Ka zo lafiya?
Lafiya ƙalau wallahi.
Bara na samo ma ruwa.
To. Kai, rana ba a magana. Na sha rana to, alhamdulillah. Malama, ni ne dai malamin da aka min transfer daga Azare. Ni ne wadda zan zo in karɓi kujerarki.
Wallahi a malam kai ne?
Wallahi ni ne.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Ya fama da ɗalibai?
Ai muna nan muna fama.
To ai jiya na je Azare.
Eh, jiya kin je Azare, sai yasa ni kuma yau na zo saboda na bar miki takardun komai a shagon a ofis ɗin headmaster, amma ke kuma baki bar min komai ba. Sai yasa ma na zo saboda mu yi handing over.
Eh, Allah sarki, yi haƙuri, na ɗan shafa'a ne shi yasa, saboda yanayin rayuwa.
A ana samun haka gaskiya. To amma malama, zan miki tambaya, amma kar ki ce na miki shishshigi. Wannan na jikin bangon kin san shi ne?
Ikon Allah, yau ne ake tambaya na san Amir?
Amir kuma?
Amir mijina ne fa.
To, ina ga dai wannan to kamar ce ɗaya. Wannan anya ba Junaidu ba ne ko mijin Hajiya Lantana?
Gaskiya, wannan fa Amir ne kuma mijina. Dan yanzu haka shekararsa kusan 3 ma yana prison.
Ka, amma fa in haka ne kama ta yi kama. Saboda kai, ki kalli idanuwan fa, kuma ki kalli sakun hular fa. Kai, gaskiya wannan fa Junaidu.
Ikon Allah. To shi Junaidun da kake faɗa ɗan wanne gari ne?
Eh, Junaidun nan dai baƙo ne. Azare dai zuwa suka yi. Baƙo ne, ba wanda ya san shi, kuma bai cika fita ba. Hajiya Lantanan nan dai da kika ga matarsa, ita ce take komai take ci da shi. Kuma Azare ɗin ma ya kai shekara 3 da zuwa. Sai sun zo da mata da ɗa, amma ɗan Allah ya mai rasuwa. Ba dan ba dan ba, ya kamata ki je ki duba shi, amma fa ki haƙuri.
To, ai ni malam duk ka kiɗimar da ni ma.
To fa sai dai fa ki haƙuri. Saboda dan ni kamar ce ta yi kama, dan yanzu ma ni hakan nan Azare zan koma.
To gaskiya malam, ko ka tafi sai na nemo ka.
To, To dai ba komai.
nemo ka.
Walida, maganan gaskiya shine Amir, tiran da aka ɗauko shi daga station za a kai shi prison, Allah ya masa rasuwa. Motar su ta yi accident, gaba ɗaya ta ƙone ƙurmus, don ko mutum ɗaya ba wanda ya fita a cikin wannan mota. Kuma dalilin da ya sa ba mu faɗa maki ba shine saboda cikin da kike ɗauke da shi na wajen Amir. Kar mu faɗa maki a lokacin ai uku babu mama biyu babu ba. Shi ya saka muka ɓoye maki, ba mu sanar da ke ba.
Amma fa wanda ya ce min ya ga Amir da gaske yake, gaskiya ba zai yi min ƙarya ba, saboda malamin makarantar mu ne gaskiya. Kuma ido da ido ya ce min ya gan shi.
Kin ga Walida? Kin gani? Kin gani? Kin gani?
Amma Baffa, gawarsa fa?
Wa yake maganar gawa kuma? Motar fa ƙurmus ta ƙone fa, ko mutum ɗaya ba wanda ya fita a ciki. Ƙurmus ta yi. Babu wani batun wani ko gawa a ciki, babu wanda aka gani ko saida ko alama. Ƙurmus mota ta yi. Kin ga Walida, ke fa musulma ce. Ki sa zuciyarki dangana da ruwan sanyi. Saboda mutuwa fa ɗaya ce, in mutum ya mutu ya riga da ya mutu. Da haka ki ɗauki kaddara a mazauninki na musulma, ki ci gaba kawai da yin addu'a. Shine kawai abin da zan iya sanar da ke. Ni yanzu zan samu zan je zan ɗauki wani kaya zan tafi, zan je fita zan tafi ofis. Eh, ba damuwa.
Kai, gaskiya dole sai na je ni gurin malamin nan ya kai ni gidan matan nan. Gidan mutumin da yake cewa yana kama da Amir. Dole sai ya kai ni gidan.
Yau, masha Allah.
Assalamu alaikum.
Ofisa.
Barista, lafiya ka kira rana tsaka nan?
Ai tun da kaga an kira ku, ai ta samu ne ai. Abin da ya biyo ta kanku. Ni ofisa, za ka iya tuna wani Amir wanda aka yi kesinsa shekaru 3 baya?
Oh, wannan kuma waye bai san labarinsa ba a garin nan? Na tuna shi.
To matarsa ne ta zo ta sani a gaba. Take ce mun wai ta ji labarin yadda yake. To ni kuma tunanina san da motar ta yi accident, ai ina ga kusan kowa ma bai fita a motar ba, ta ƙone kurmus.
To, amma fa barista, maganan nan nata gaskiya akwai kamshin gaskiya a ciki.
Allah ko?
Gaskiya.
To amma ofisa, mene kace mu akwai alamun gaskiya a ciki? Bayan kuma kowa ya riga da kusan kowa a motar nan ina ga da ya tafi an zo an haƙa mar kabari an binne shi. Ko me alamun ƙanshin gaskiya kuma a ciki?
Eh, gaskiya lokacin da motan ta faɗi mutum shida ne a ciki, amma kuma ni kabarin mutum biyar na gani.
A lokacin?
A lokacin.
To.
Kawai dai shiru ne saboda babu amfanin ni na yi magana.
To kaga ina tunanin akwai haka ne magana ta haka take. To yanzu ofisa, ya za a yi mu je mu duba wannan wajen?
To, ni dai yanzu ina da aiki, amma zan turo ma constable sai ku je ku duba da shi.
To ai ba laifi, ba damuwa, in ka haɗa mu da shi ɗin ma ya kamata mu je mu duba.
Yawwa, duk yanda ake ciki sai ku same ni.
To shikenan. Za ka ji ni a waya insha Allah.
Yanzu ni dai zan shiga, insha Allah constable ɗin zai zo ya same ka.
To shikenan ofisa, na gode, zan tsammaci zuwansa insha Allah.
Insha Allah.
In ya zo ina nan dai wurin da muke zaman nan ne, a nan zai same ni.
Ba damuwa.
Sai mu je insha Allah.
Ba damuwa.
Ba damuwa, na gode. Madalla.
Shi tabo ai ba za ya goge ba duk inda.
A'a, barista, wai ka duba gurin nan duk yayi ciyawa.
Wallahi to yanzu ni abin da yake mamaki ma, ka duba yadda wurin ya haɗa ciyawa, to ta yaya ma za mu gane inda mota ta yi accident ta nan wurin yanzu haka?
Eh to, barista, gaskiya sai dai mu shiga wurin nan mu duba, saboda gane abin da ya shekara 3, ai sai dai mu shiga wurin da gaskiya mu duba.
Ina ga abin da ya kamata kenan.
To barista,
ina ga sai dai mu sauka, ina ga ta nan zai dan fi dama dama mu sauka ta nan sai mu shiga, ina ga ga wata tsohuwar hanya ta nan. Ha, ofisa?
Barista.
Na'am.
Gaba ɗaya fa ni wuraren nan fa wallahi ban ga wani alamun kabari da zan iya cewa yau gashi wurin nan an samu accident nan, duk ciyawa to ya riga ya rufe wurin. Amma kai me ka gani?
To ni ma dai na gama bincike na, na dudduba ko zan ga wani alama ko saida na koda Wani alamu na mota ne ko na wani abu da ya faɗi a nan ban gani ba.
To yanzu barista, ya kake ganin za a yi?
Ofisa, gaskiya ina ga wani abun kawai mu haƙura mu koma. To ina ga barista, ni ma dai na iya ƙoƙari na gama duba duba, babu wata hujja ko alamu na alamun saida ko na mota ko na wani abu da zan fahimci da wani abu. Kawai abin da ya kamata mu yi, mu haƙura mu koma.
To shikenan.
In ba da
Mintin mu kusan 30 muna ta bincike ɗaya.
To ka gani.
Mun kasa ganin ko da ƙaramar hujja ne.
Ai ma mun fi 30 ma. Babu. To tunda babu hujja, kawai ina ga ba da ma.
Kuma wuri dai in dai da kabarin ai ba zai buya ba ko?
Kawai mu je kawai, ba zai yi ba, kawai mu haƙura.
Shikenan.
Mu bi ta ne mu fasa kawai mu, ina ga kamar ta nan muka biyo ko?
A nan ne?
Ta nan muka biyo.
To zo a hankali. Barista, Ni fa kamar kuka nake ji fa a wuraren nan fa.
Me faru? Kuka kuma? Kwarai kuwa, ni ma na ji kamar dai kuka ta haka nan.
Gaskiya mu koma mu duba, mu koma baya, mu koma baya, mu koma baya.
Sai mu juya.
Mu hau kan layi, mu hau kan hanya. Mu je mu ga.
Ai ofisa, kai ya kamata ka fara shiga gaba saboda ka san yawwa ko aikin ku ne. Ofisa, da ɗan sauri sauri saboda kaga yanayin yadda wurin. Ha? Bawan Allah.
Malam, lafiya?
Me ya faru? Bawan Allah. Me ya faru? Kaga. Kaga.
Wani suka mana bayani.
Kaga, komai ya zafi maganin sa Allah. Kaga mu nan? Mu ma'aikata ne. Da haka ka mana bayani, me yake faruwa, me yake faruwa?
Ranka daɗe. Wallahi yau shekara ta 3. Kullum sai na zo nan na yi kukan nan.
Ikon, shekara 3. Kullum kuma sai ka zo nan ka yi kuka.
Kullum sai na zo nan.
To yi mana bayani, me ya faru?
Bismillah wa ni'mal wakil. Ikon Allah.
Ai ranka daɗe, ni da kake ganin nan ina cikin bala'i.
To ikon Allah.
Cikin masifa wallahi.
Me ya faru?
Wallahi ni ne sanadiyar mutuwar mutum shida a yankin
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ranka daɗe. Ba na mantawa.
Na'am.
Kusan shekara 3 kenan bana. Wata ran na fito zan tafi suna gidan 'yan uwa. An yi mana aihuwa da 'yar akuya ta a hannu ina tafiya. Abinka da ɗan ƙauye, ina tafiya ina jin kiɗa da MP. Kawai sai ga wata mota ta fito.
Ikon Allah.
Wallahi ban san hawa ban san sauka ba, kawai na ga ta fito. Ni kuma suka yi ta mun hon ban ji ba a lokacin. Wallahi sanda na ankara ina ba ku labarin nan, mota ta zo dab da ni saura kaɗan ta taɓa ni. Saboda tsabar adalci na wannan mai mota.
A yi haƙuri bawan Allah.
Yi mana bayani.
Yi mana bayani.
Abin da muka zo.
Wallahi ranka daɗe. Wallahi kawai ya kautar da kan motar nan. Yana kautarwa gefe rami ne wallahi ranka daɗe. Kaga ta wacce rami? Wallahi can suka je suka faɗa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ranka daɗe. Faɗawar su ke da wuya. Ranka daɗe, kawai sai motar nan ta yi majaujawa kawai ta je ta faɗi ta kama da wuta.
Wancan ramin da nake hange?
Wallahi ramin can.
Ikon Allah.
Tana faɗa da ta faɗa da wuta. Ranka daɗe, saboda tsabar na tsorata. Na fita a guje na rasa ina ma zan je ne. Da ƙyar dai na samu dai na koma gida. Ranka daɗe, wallahi kuma ba ni da hanyar da za a yi na je ni gari na nemi 'yan uwansu na ba su haƙuri. Kuma abu yana ta damuna kullum. Shi yasa ranka daɗe kusan kullum sai na zo nan na yi wannan kuka. Ranka daɗe, wallahi abin damuna yake.
Muke so da kai ka yi haƙuri. Dama barista, kaga wannan abun kusan shi ya kawo mu.
Shi ne ma abin da ke
Amma abin da muke so da kai, ka kwantar da hankalinka, binciken abin dama shi ya kawo mu. Yanzu za mu nemi adireshin naka.
Yanzu kana ji? Za mu nemi adireshin ka.
Ranka daɗe.
Yau za ka ba mu, za ka nuna mana gidanku da sauransu. Kuma in har za ka, in dai ba matsala, da Allah muna buƙatar ka ba mu haɗin kai zuwa gari. Don mu je akwai ɗan tambayoyi da ɗan bayani za mu nema daga gare ka.
Ranka daɗe.
Kuma muna so ka ba mu haɗin kai duk lokacin da muka neme ka, za mu gayyace ka ka zo ka domin ɗan wasu tambayoyi da za mu maka. Ka dawo, kar ka ji komai ba, ba komai. Kar ka ji komai insha Allah. Za mu dubi, mun je za mu nemi ƴan uwan, za mu haɗa ku domin ka nemi gafara a gare su. Kar ka ji komai ba, ba komai ba abin da za ma.
Ranka daɗe, in dai haka ne to insha Allah zan ba ku haɗin kai. Dan ni ma ban da buri yanzu da ya wuce na samu dai mutanen nan su yafe
Ba komai. To yanzu ba komai.
Kada ka damu. Ka kwantar da hankalinka.
Yanzu ofisa, Abin da ya kamata bai kamata mu koma haka ba. Na farko da Allah ka yi haƙuri, za mu je ka ɗan nuna mana ramin da suka faɗa ko ɗan wani bayani ma mu tafi da shi. Daga nan kuma za ka yi haƙuri ka bi mu gari, ga can motar mu a bakin hanya ta can. Za mu je da Allah, za mu je, za ka dawo ba komai, ba wani abu, kar ka ji komai.
Kwantar da hankali.
Sai ka nuna mana ma gidan naku daga wurin. Insha Allah sai mu dawo. Eh, tashi mu.
Barka nan, tashi.
To, daga shi kaɗan barista, daga shi a hankali. Yawwa, to ta ina ne?
Ta nan, ta nan.
Ok, to mu fitan.
Kai, a kwatancen dai da malam ya min kamar nan ne gidan, amma dai bara dai na shiga na gani. Lallai. Tabbas shi ne, wallahi Amir ne, mijina. Cap.
Shi tabo ai ba za ya goge ba.
Wace ce ke? Lafiya za ki shigo mana gida ba sallama?
Ni za ki tambaya? Shi za ki tambaya.
Kamar ya shi zan tambaya?
Mai ƙaryar so, wallahi ka ci amana ta, ka yaudare ni. Wato ka banni da ciwo, kai ka zo ka gina sabuwar rayuwa da sabon iyali. Lalle ni mahaukaciya ce da na yi kuskuren yadda da miji. Lalle iyayenmu mata sun yi gaskiya da suke cewa namiji ba ɗan goyo ba ne. Daman yaronka yana gida gurin su Umma. To tunda haka ne, ba na buƙatar yaron, kuma kai ma ba na buƙatar ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru?
Wallahi ka ga.
In ji mai gida na.
Mu samu to ko asibiti mana ai a kai ta. Cikin gaggawa ko kuma dai.
Ba hidimar asibiti ba ne ba.
A shiga da ita ciki to.
Mu shiga da ita kawai ciki.
To shikenan, mu shiga da Allah, a nemo ruwa da Allah ya yayyafa mata.
Tabbas Walida, kin yi maganganu akan Amir wanda ba su dace ba. Tabbas Amir ba shi da laifi, ni ce mai laifi. Tabbas Walida, Amir mijinki kuma mijina, tabbas yana cikin mutanen kirki wanda kika sani a da, har yanzu Amir bai canja ba. Don yana ɗaya daga cikin mutanen kirki da na sani a rayuwata. Amma ni zan ci gaba da zama a mutuniyar banza, don ko na yi niyyar ɓoyewa halina zai bayyana ni. Amir bai ɓoye kansa ba, don ni na ɓoye Amir saboda son da nake masa, saboda ina tsoron rasa shi, ko kuma mu rasa shi daga ni har ku. Ba na mantawa, a wannan shekarar na yi soyayya da wani bawan Allah wanda ya ruɗe ni da kalamansa na soyayya.
Kuma suka yi tasiri a kaina har ya yi galaba a kaina, ya cimma burinsa. Daga baya ya guje ni. Bayan ya samu duk abin da yake so daga cikin dukiyar mahaifina, kuma ya min ciki, sannan ya guje ni. Mun yi iya ƙoƙarinmu ne da mahaifina wajen neman sa, amma ya ɓace, ba mu same shi ba. Gashi mahaifina babban mutumi ne a cikin unguwar nan. Bacin sanadiyar hakan da ya ji labarin ina ɗauke da ciki, sanadiyar hakan ya kamu da cuta har ya mutu. Bacin hakan ya faru, na rasa yadda zan yi, shine daga baya na yanke shawarar cewa na kashe kaina. Bacin haka ne na shiga jeji, na haɗu da Amir. Sanadiyar motarsa ta yi accident ta ƙone, shi kuma Allah ya yi ba shi da rabon mutuwa. A nan na tsinci Amir. Bayan na ba Amir labari na, shi ma ya bar labarinsa. Shine muka yi ƙoƙarin rufa wa junanmu asiri, muka kasance a cikin inuwa ɗaya. Yana tsoron kar ya koma hukuma ta kama sa, shine muka zauna.
Ya karɓi ɗan ciki na a matsayin ɗansa, muka zauna muka rufa wa junan mu asiri gaba ɗaya. Amma fa bayan tsawon lokacin nan da Amir ya ɗauka bai manta da Walida ba. Don duk wani lokaci zuwa wani lokaci Amir yana tunanin Walida, amma mafarki yake akan Walida. Don haka kun ga bai manta da ita ba. Saboda sau tari da yawa har kishi nake da haka. Don haka ne a tunanina da zaman da ya yi a nan bai bayyana kansa ba, saboda ina tsoron cewa idan ya koma wani sabon zargi ne zai tashi, saboda za a yi tunanin cewa shi ya kashe mutanen cikin motar nan gabaki ɗaya don ya gudu. Kun ga za mu bi babu da ni da Walida da ku gabaki ɗaya za mu rasa shi. Shi yasa ya zauna a nan har tsawon lokaci.
Tashin hankali. Ofisa, yanzu ya kake ga za a yi?
Amir, you are under arrest. Wannan kes ɗin kotu za mu mai da shi. Tashi mu tafi.
A wanda tsaya, tsaya, a tsaya, ku tsaya, ku tsaya. Dawo, dawo ku zauna, dawo ku zauna. Ku yi haƙuri, kusan yanayin aikin nasu ne haka. Da Allah ku basu, kar ku damu, kar ku zauna da Allah. Yanzu kun san me mafitan mu guda ɗaya? Ku bari mu je mu samu Alhaji Salim. Muddin ya ce ya janye wannan kes ɗin, duk duniya ba wanda ya isa ya ɗaga wannan kes ɗin, ya wuce kenan.
Yanzu barista kana ganin zai yarda?
Zai iya yarda mana, ai a rashin tayi akan bar arha. Ko ba haka ba, ai sai mun je mun jarraba ko? Muka je muka same muka bashi haƙuri, wala Allah ya yarda, in ya yarda kuma shikenan, in Allah da kes ɗin zai zo da sauƙi kuma zai wuce. Yawa, ku kwantar da hankalinku. Yawa, to shiryo kawai mu je ma.
Shi tabo ai ba za ya goge ba, duk inda ka je ba za ya bar gun ba. Jikinka a nan yake da zama, goge shi ba zai sauƙi ba.
Police? Police? Yanzu har ya zagayo ya kawo Alhaji labari kenan. Kai! Ku fito wanda. Okay. Ka buɗe mana.
Shi tabo ai ba za ya goge ba, duk inda ka je ba za ya bar gun ba.
Wa alaikum salam.
Jikinka a nan yake da zama, goge shi ba zai sauƙi ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina yini?
Ina gajiya? Lafiya kalau. Ya gida, ayyuka? An zo lafiya.
Shi tabo ai ba za ya goge ba, duk inda ka je ba za ya bar gun ba. Jikinka a nan yake da zama, goge shi ba zai sauƙi ba.
Yanzu dai Alhaji, ba za mu takura maka ba, amma muna roƙon alfarma a karo na biyu, saboda ka san dole gobe station za su neme mu. Shi ce bari zo same ka, muna ƙara neman alfarma dai a duba lamarin nan a gani ke nema. Yanzu kaga wa'annan da yake ganin su matan Amir ne su biyun nan. Yau to kaga wanda ya rasu ya riga da ya rasu. Yanzu ko da an ce an kama shi ma, kaga ƙarshen ta a kai shi gidan yari ne. To a tausaya a duba lamarin na Alhaji, ko don wannan iyalan nasa da muka taho tare da su, shi ne muka zo domin a duba wannan lamarin a yafe musu, Alhaji.
Alhaji, a yi haƙuri, a taimaka mana Alhaji, a taimaka mana Alhaji, a taimaka mana.
Ku tashi mu tafi. Kafin zuwa gobe mu ga shawarar da zai yanke, mu ga abin da zai biyo baya. To Alhaji, mu za mu koma. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, kuma kafin goben Allah ya kai mu Alhaji a sake duba wannan lamarin dai. Tausaya. Yawwa, mun gode, za mu koma. To, wanda ku tashi mu tafi ko?
Shi tabo ai ba za ya goge ba, duk inda ka je ba za ya bar gun ba. Jikin A nan yake da zama, goge shi ba zai sauƙi ba. Shi tabo ai ba za ya goge ba, duka inda ka je ba za ya bar gun ba, jikinka a nan yake da zama, goge shi ba zai sauƙi ba.
Ofisa.
Barka dai.
Barka dai.
Yawa.
Ya gajiya?
Lafiya ƙalau.
Ya haci.
Ah, Alhaji, lafiya kuwa?
Alhaji, lafiya? Sai haƙuri dai Alhaji abu. Sai haƙuri fa. Lafiya kuwa? Alhaji, sai haƙuri dai. Sai haƙuri, abin da ya faru ai ya riga da ya faru. Ko ba ka, ofisa?
Haka ne.
Wallahi ɗana in ke tuna, ɗana in ke tuna wallahi.
Alhaji, sai haƙuri. Allah ya ji kan ɗanka Abubakar.
Wallahi barista, na yi ganganci, na yi ganganci. Ɗana Amir mutumin kirki ne, ya ɗauke ni tamkar uba wallahi. Gashi duk da rashin haƙurin da na yi, babu abin da ya canza, sai ma ƙara taɓarɓarewa abin da ya yi. Yanzu waɗannan matan Amir ne, wallahi in na gansu har kunya nake ji.
To, sai haƙuri.
Sai haƙuri.
Ya za a yi? Haƙuri za a yi.
Sai haƙuri, ya za a yi?
Wanda Allah ya ko haƙuri za a yi.
To shine ni ma abun da ya ga.
Wallahi tallahi na yafe wa Amir duniya wa lahira. Na yafe mai wallahi.
To alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Kaga abun alhamdulillah kai.
Alhamdulillah.
Alhaji, mun gode.
Yayi.
To yanzu Alhaji, ina Amir ɗin?
Amir kan gashi nan, bari na shiga na ɗauko shi.
Shi tabo ai ba za ya goge ba, duk inda ka je ba za ya bar gun ba. Jikinka a nan yake da zama, goge shi ba zai yi sauƙi ba.
Shi tabo ai ba za ya goge ba, duka inda ka je ba za ya bar gun ba, jikinka a nan yake da zama, goge shi ba zai sauƙi ba.
Lantana! Lansi baby!
Honey.
Zo mana, ina Wali? Ku taho mana. Wali! Zo mana. Zo mana Walin mama uwar gida, yanzu kan ai komai ya wuce ko? Gaskiya rayuwa da mata biyu daɗi, zauna. Duk wanda bai yi mata biyu ba bai more ba gaskiya.
Wallahi tallahi.
To kowa ta ɗaga wayarta ta mana selfie.
Selfie za a yi.
Kowa ta ɗago wayarta ta mana selfie.
Ka ce yau za a sha hotuna.
Ɗaga taki mana.
Alhaji Basiru Sira.
Alhaji Basiru Sira.
Alhaji Basiru Sira.
Shagon Basiru Sira.
Ga shaddina da
Kala-kaloli duk akwai, jaka da takalma na mata kai har da ma na maza akwai.
Garaɓasa sauƙi rahama.
Ina ma abota siyayyar kayan sallah, hidiman biki ko suna.
Shagon Alhaji Basiru Sira.
Ya rage mana farashin kayayyaki albarkacin watan Ramadana.
Ina hajiya da Alhaji, 'yan mata da samari, shagon Alhaji Basiru Sira ya mana tanadin dukkan abubuwan da muke da buƙata na abun da ya shafi ado.
Kama daga kan atamfofi, cigambi, Holland, Classics, Diamond, Kwadebuwa, haɗi da abayoyi. Kama daga kan Dubai abaya, Pakistan abaya, har ma da Nigerian abaya. Wasu abubuwan ma sai kun zo ne za ku iya gani.
A ɓangaren shaddodi muna da shamfu, Bazin, Bazin Rich, Magic da kuma Sheraton.
A ɓangaren yadi muna da ɗan Abba, Kashmiya, Lana, har ma da Boyel kala-kala.
A ɓangaren les les muna da irin su Hanifa les, Shadda les, Boyel les, Swiss les da dai sauransu. Muna da yadukan hijabai, takalman maza da na mata, sarƙa da awarwaro da ɗan kunnaye da sauransu.
Muna da kaya na ƙananan yara maza da mata.
Ina gayu 'yan wanka, shagon Alhaji Basiru Sira ya muku tanadi na musamman domin wankan fita a kunya.
Muna da zannuwan gado, sallayu kala-kala, muna da akwatuna. A yi ƙoƙari a hanzarta domin zuwa kwasan garaɓasa.
Yar uwa, ni dai na zo, ke ma ki yi ƙoƙari ki zo.
Ɗan uwa, ni ma na.
Shagon Alhaji Basiru Sira Gamawa kenan. Yana muku abushi da cewar a wannan karan nesa ta zo kusa, domin kuwa ɓangaren shaddodi Alhaji Basiru Sira Gamawa ya kawo mana shadda kala daban-daban kamar su bazin, shampo da kuma magic har ma da golden.
Alhaji Basiru Sira.
So kai ma ka yi ƙoƙari ka zo.
Alhaji, ni ma na zo. Alhaji, ku zo kai da Hajiya domin siyayyen kayan sallah. Shagon Alhaji Basiru Sira yana nan a cikin garin Gamawa.
Daura da
Da kuma Galila. A ɓangaren abin da ya shafi kayan mata kuma, musamman atamfofi, muna da kamar su mai golden da kuma Sheraton da ma sauransu dai. Wani abu sai abin da mutum ya zo ya gani. Idan kuma muka dawo ɓangaren lasalasai, muna da Swiss lace, muna da material lace da kuma cotton lace da ma sauransu. Wani abun sai abin da mutum ya zo ya gane wa idansa.
Alhaji Basiru Sira.
Alhaji Basiru Sira.
Alhaji Basiru Sira.
Shagon Basiru Sira.
Ga shaddina da dama.
Ina 'yan uwana masu buga ƙwallon ƙafa, masu motsa jiki? A shagon Alhaji Basiru Sira Gamawa muna ɗauke da takalma na ƙwallo kala-kala. Sannan kuma 'yan uwana masu tiran ɗin soja ko police ko 'yan makaranta, yanzu ba sai ka sa sandal kafar ka ta caɓe ba. Muna da takalma nan gani na faɗa, farare ne, farin gida mai farin aniya. Alhaji Basiru Sira fari ne kuma kayansa akwai rahusa.
Shagon Alhaji Basiru Sira
ya rage mana farashin kayayyaki albarkacin watan Ramadana.
Ina Hajiya da Alhaji, 'yan mata da samari, shagon Alhaji Basiru Sira ya mana tanadin dukkan abubuwan da muke da buƙata.
Daɗin daɗawa, 'yan uwana masu buga ƙwallo, Alhaji Sirana ya kawo suna masu inganci, manyan size da ƙananan size. Ko wannan tawon ma tana da quality, shekara ta 5 a shagon sa na siya. Sannan kuma bari mu kai ku da nisa, mata iyayenmu da kuma 'yan uwanmu da ƙannenmu, Alhaji Basiru Sira yana sai da leda tsakar ɗaki mai rahusa, mai araha.
Alhaji Basiru Sira. Alhaji Basiru Sira.
Shagon Basiru Sira.
Ga shaddina da dama.
Muna ɗauke da sallayu kala-kala ga kuma birgimin kula mai gida ba sai ya ji ɗari ba. A shagon Alhaji Basiru Sira muna ɗauke da kaya masu inganci kuma masu sauƙi, sai idan ka ya zo kuma sai ka zo da kanka zaka ga yadda farashin kaya yake, kuma kayansa mai inganci ne.
Idan muka dawo ɓangaren kuma kaya na 'yan gayu, muna da takalma, muna da jasadasai, muna da huluna pickup pickup kala daban-daban, sai wanda mutum ya zo ya gane wa idansa.
Alhaji Basiru Sira.
Shagon Basiru Sira.
Ga shaddina da dama.
Alhaji Basiru Sira.
To jama'a, assalamu alaikum. Ni dai Alhaji Basiru Sira a garin Gamawa, gaskiya alhamdulillah, duk dai wanda suka zo sayan kaya muna karɓansa hannu bibbiyu, kuma gaskiya duk yawanci abin da aka zo nema, insha Allah an zo nema dai ana samu da dai gwargwado. To duk dai wanda ta sayan kaya, alhamdulillahi, da mutanen cikin gari da na wajen gari, kowa da kowa in dai ya zo ana samun abin da aka zo nema. Kuma gaskiya muna ƙara godiya da duk wanda suke zuwa sayan kaya nan, da maza da mata da manya da yara da ma wadda bai taɓa zuwa ba. Muna fatan Allah ya kawo shi lafiya, duk abin da aka zo nema a samu, kuma a ciniki ana wasa ana dariya mu kammala lafiya lafiya. Allah ba mu sa'a. Eh, muna godiya.
Baka masa bayanin inda za a samu shagon Alhaji Basiru Sira ba.
Gaskiya ne abokina, amma inda za a samu shagon Alhaji Basiru Sira, idan ka zo garin Gamawa, daura da kurosin tsakiyar gari wanda yake kan titin Fada mai albarka, kudu da hanya, yana kallon arewa, nan ne shagon Alhaji Basiru Sira. Yan uwa, sai kun zo. Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu a nambar waya kamar haka: 08025257601.
Ko kuma a tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 07064447274. Sai ku.
Shagon Bello Aimar Gamawa kenan. Shagon da wasu suke mar inkiya da Kano a Gamawa. Shago ne da ya fice wajen sai da kayayyakin masarufi. Shago ne na sauƙi da rahusa inda ake tarban kwastomomi hannu bibbiyu. A cikin shagon Bello Aimar Gamawa. A shagon Bello Aimar Gamawa ana samun kayayyaki ɓangaren kayan abinci, mayika, man cin abinci, sabulu, kilin, omo da ma sauransu. A shagon Bello Aimar ana sai da fulawa buhu-buhu ko mai siyan kwano-kwano. Ana sai da mai fosta-fosta ko kuma masu siyan kaɗan-kaɗan ko kwalba-kwalba domin yin sana'a ko kuma cin abinci a gida. Shagon Bello Aimar yana nan a cikin garin Gamawa kan titin gidan su Baban Babe Garba. Yana ɓangaren arewa da hanya, yana kallon kudu. Ga masu buƙatar bayani za a iya tuntuɓar shagon Bello Aimar a kan lambobin waya kamar haka. Shagon Bello Aimar yana maraba da kwastomominsa. Sai kun zo.